Najeriya sunanta Democracy Day. Saboda haka, kafin in fara cewa komi, mu wa Najeriya take. Najeriya! Najeriya!
Sai Asiwaju!
Jihar Kebbi!
Da ƙaura ce!
Jihar Kebbi!
Da ƙaura ce!
Na gode, jama'a. Mai girma shugaban siyasa mu, jagoran siyasa Ƙauran Gwandu, babana kuma surukina, Alhaji Umar Buro. Masoyan Ƙauran Gwandu, 'yan siyasa na haƙiƙa na jihar Kebbi, waɗanda ka yi don ƙauna, ba don abin da suke samu ba. Assalamu alaikum. To, da farko zan miƙa godiya ta ga waɗanda suka shirya wannan taro, taro na jama'ar kirki, taro na masoyan Ƙauran Gwandu a ƙarƙashin kansu ba a gwamnatance ba. Ina godiya da kuka kira ni in zama ɗaya da waɗanda suka shaidar da murnar Democracy Day a jihar Kebbi. Kuma na gode da Allah ya ba ku wannan tunani, domin idan da ba ku yi wannan taron ba, da jihar Kebbi sai ta shiga jerin jihohi a Najeriya waɗanda ba su mutunta Democracy Day ba. Ina ganin Honorable Matawalle Argungu, gaskiya wannan abin da kun ka yi ya yi daidai. Saboda shi nuna ƙauna da so ba sai mutum yana gari ba. Magana ana siyasa ta ido ba ita ce so ba. ‘Yan jihar Kebbi suna son a yi musu godiya. To wanga taro ya ba mu dama mu yi godiya ga mutanen jihar Kebbi masoyan Ƙauran Gwandu. Yayi kuma sun hito sun nuna cewa sun shaida yayi kuma suna godiya. Inda har aka samu uwayenmu masu sarauta suka zo suka gaskata kuma suka yi godiya. Jama'ar gari, manoma da manya-manya masu sufuri duk sun taho nan sun nuna abin da ya yi kuma sun gode. Wannan gaskiya abin da ke birge ni ne, kuma Allah ya saka muku da alheri, sojojin baka na Ƙaura. Zan ƙara muku ƙarfin gwiwa. Kada ku damu da yawan aljihun mutane ko masu ikirari cewa mu ne gadda Ƙauran Gwandu. Babu wanda ya fi ku kusa da Ƙauran Gwandu, domin ku kuka nuna ƙarara shi kuke yi saboda Allah, saboda Ƙaura. Kuma ina son ku sani, Ƙauran Gwandu fa Allah ya yi shi. Allah ya ƙaddara cewa zai zama gwamna. Shi a nashi tsari na farko, ai ɗan majalisar tarayya ya so ya yi. Amma bisa ga roƙon da jama'a jihar Kebbi ka yi, Allah ya ba su gwamna wanda zai zo ya musu aiki tsakani da Allah, ba mai tara abin dukiyar jama'a ya yi gaba ba. Sai Allah ya karɓa. Duk abin da ya faru, wallahi babu yin mutum guda, Allah shi ya ƙaddarta haka. Sai ga shi ana batun wata guda a tabbatar da Za su yi takarar gwamna, Allah ya kawo Ƙauran Gwandu. Wallahi ba yin kowa na ba, Allah ya ƙaddarar da haka. To sannan kuma ya zama yayi abinda wannan roƙo da jama'a sun kai a kawo musu wanda zai ji tausan su ya musu aiki tsakani da Allah, kuma ya yi haka ɗin. Saboda haka mu muna godiya gare ku da kuka gaskata da cewa Ƙauran Gwandu shugaba ne wanda ya san kima, kuma wanda ya yi kima ne ya nuna so gare ku kuma ya yi aiki. Jama'a, assalamu alaikum. Na ji tsarin da aka yi, akwai tambayoyi. To ni na ƙara nawa, kuma ina taya mai girma gwamna da yake yana da masoya, waɗanda ya sani da waɗanda bai sani ba, waɗanda aka gabatar da su da waɗanda ba a gabatar da su ba. Kuma ba ni da fargaba, ko yanzu aka tashi to a jaraga, mu mun san Ƙauran Gwandu yana cikin nasara. Dama dai a fatin mu babu hamayya, kowa ya yadda, kowa ya bi. A nan fati sun yi abin da ya kamata, sun ba shi takarda cewa shi ɗaya na a ɗan takarar APC. Mun gode musu, mun gode musu. Kuma sannan su sani cewa akwai sojoji masu yi tsakani da Allah, ba abin da suka samu ga fati ba ko ga gwamnati ba. Su son Ƙauran Gwandu shi a cikin zuciyarsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Mai girma Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, halattaccen gwamnan jihar Kebbi, wanda ya samu wakilcin mai girma Honorable Commissioner na ma'aikatar ayyuka. A bisa ga mutuntawa da girmamawa, na tsaye nan domin gabatar da wasu tambayoyi zuwa ga kwamishina na ma'aikatar ayyuka na jihar Kebbi. Kasancewar muna da wasu ƙalubale da muke jin wasu bara gurbi da suke yaɗa kayayyaki marasa tushe a wannan jiha saboda wasu ra'ayyuka nasu mabambanta. A tambayar da nake da ita a nan, shin mai girma kwamishina, wane irin ci gaba ne aka samu a wannan jiha tamu ta Kebbi da lokacin da mai girma gwamna ya shiga ofis zuwa yanzu? Matsayinka na kwamishina, a zan fara da cikin birnin jiha. Shin wani ci gaba ne muka samu? Ka ba mu aiki guda biyar a cikin birnin jiha wanda mai girma gwamna ya yi, wanda aiki ne wanda ka umfana jiha baki ɗaya, wanda ya kamata jama'a su sani. Shin gaskiya ne matsayinka na kwamishina wanda aka haƙƙi ga kula da waɗannan ayyuka da tabbacin cewa an yi su tare da supervision na waɗannan ayyuka, ka hi kowa haƙƙi ga tabbacin an yi waɗannan ayyuka ko ba yi ba? Ina ƙalubalantar mai girma kwamishina na ma'aikata ayyuka na jihar Kebbi domin ya bani ayyuka guda biyar waɗanda mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya a cikin wannan birnin jihar ta. A taƙaice.
Jama'a, assalamu alaikum. To bisa ga tambaya wadda ta gabata, insha Allah zan ba da ita. To amma ina son in ɗan yi wani tsokaci saboda amsa in ni basuwa ta yi ma'ana kuma a gane me yasa ta zama haka. Mai girma gwamna Comrade Nasiru Idris Ƙauran Gwandu shi bai shigo siyasa a makauce ba, bai kuma shigo siyasa ba shirye ba. Asali, tun yana ma'aikacin gwamnati, shekarun nan 35 da ya yi a ma'aikacin gwamnati a jihar Kebbi ya yi.
Sojoji har zuwa yanzu da shi aka yi, gaban ido ne aka yi, don haka ya san giɓin da ba a yi ba. Shi yasa nace muku bai shigo a makaranta ba. To da ya shigo kuma yana kamfen, ya saurari koken jama'a bisa ga abin da suke so a yi musu, kuma ya rubuta. To zan dawo daga amsa tambayar da aka yi. Manya-manya ayyuka da aka yi sun ce guda biyar. To ni ko a ma'aikata ta wadda aka yi a kulawar ma'aikata ta, an yi guda 26 manya. To cikin biyar ɗin da kuke so, kafin ni kaina in zama kwamishinan ayyuka, ya yi waɗanda ya ga su ya kamata a jihar Kebbi a yi. Babban birnin jihar Kebbi shi ne huskar jihar Kebbi, wanda bai san da haka ba ya sani. Duk inda ka yi aiki a loko wanda an baƙo ga jihar Kebbi, ya zo ya iske huskar jihar Kebbi ba ta da armushi, ba a yi aiki ba, to in ya tai zai faɗi cewa ba abu komi a jihar Kebbi. Amma duk wani baƙo na gwamnati, na alfarma, ko ɗan kasuwa mai kawo jari, to in zai zo fadar gwamnati yake zuwa, wato babban birnin jiha. To shi ne sai ya fara da na ɗai kammala aiki wanda ya gada daga NNPC zuwa Ambursa. Ba safai ake samun gwamna mai yin haka nan ba. Ya kammala shi. Ɗaya kenan. Na biyu, ma'aikatan jihar Kebbi a warwaƙe suke, wasu ma cikin gidan haya ma suke. To amma da ya zo ya ga akwai wani kuduri da an kai shekaru aru-aru wajen 11 ko 12, a head of service ya gaya muna. Ya ce to wannan kafatariyar sakatariya zai haɗa ta domin a samu sauƙin aiki da ingancin aiki da walwalar aiki ga ma'aikata. Ya sa kwangila, yanzu maganar da aka yi kafatariyar sakatariyar ɗin nan da wadda babu kamarta a Najeriya, an kammala ta. Shi kenan. Na uku, idan baƙo ko baƙi ko kuma da 'yan gida suna son su ga mai girma gwamna, ai ta hanya za a biyo ko? Idan hanyoyin da za su kai ka fadar gwamnati ba su da kyau, Allah wadai za kai. To, amma ina tabbata muku a yanzu City Center Road, waɗanda in an kammala su kilomita 30, duka an yi su, an kammala su, an inganta su, an sa sola. Dare da rana in ka zo za ka yaba. Daga in ka shigo gari, tun daga Ambursa in za ka zo fada, ka biyo ta Rima, ka biyo Sultan Abubakar Road, wadda da a gaban gidan gwamnati, za ka shiga hanya mai kyau. Idan kuma daga nan kake so ka wuce ka je fadar Sarkin Gwandu, wanda yake a jiha, babban birnin jiha take, za ka bi hanya mai kyau. Idan ka tashi daga nan ka bi Ahmadu Bello Way, za ka zagaye gari ka je Haluru Abdu, ita ma za ka bi hanya mai kyau. In ka sake dawowa kuma za ka faɗo roundabout ta Rima a Emir a Haruna Road, ita ma za ka bi abin sha'awa. An yi abin da babu shi, hanya mai tagwaye uku ba taɓa yi ba sai a lokacin Ƙauran Gwandu. Sannan kuma bayan an kammala wannan ya ce kai, gaskiya hanyoyi da za su shigo gari daga Welcome Gate ina so a yi su, aka ƙara kuma an yi Welcome Gate daga nan wajen Gwadon Gwadi da kuma Kulasa. Duk baƙo in ya taho tun daga nan zai fara samu Ƙauran Gwandu albarka.
Wannan shi ne uku ko?
Eh.
To, na huɗu na To sannan ai ba mu ƙare ba.
To, alhamdulillah. Muna sauraron ka, mai girma kwamishina.
Akwai Emirates guda huɗu da muke da su. In kana magana jihar Kebbi, magana ta farko ba za ka yi maganar local government ba, ba za ka yi maganar senatorial zone ba, Emirates za ka yi fara magana. Sannan na za a gane kana magana jihar Kebbi kuma kana mutunta jihar Kebbi. Wa'annan masarautu dauloli ne mataɗaɗɗu, wasu sun yi shekara fiye da 500 a kafe, kamar Argungu, ƙasar Kebbi. Ita Yawuri ma ta yi 1000, shekaru 1000, kamar nan Yawuri. Sannan nan daular musulunci ƙasar Gwandu ta yi shekara 200 da wajen 60 ko 70. Ga ƙasar Zuru, su ba ko san adadin shekarunsu ba. Saboda haka in za a yi adalci ma Kebbi, su za a wa adalci. To mai girma gwamna ya yi wannan. Argungu an yi musu 5, no, 6 kilometers dualization. Abin da sun kace suna so, su gwamna ya yi. A Yawuri ya gyara musu duk inda za ka je fadar sarkin Yawuri, ya gyara ta, an kammala ayyukan nan. Zuru suka ce kai ba 5 kilometers muka so ba, mu muna so a haɗa mu da ƴan uwanmu na jiha. Mun yi nisa da babban birnin jiha, hanya ba kyau. Iyalanmu suna can suna aiki, suna son su taho gida, ba su zuwa ko da yaushe. Mai girma ya ce na ji me kuka so, suka ce hanyar nan ta Koko zuwa Mahuta zuwa Dabai ita suka so. Ya ce an yi, ba a taɓa kwangila mai tsoka mai yawa mai nauyi da ta kai wannan ba. 67 kilo biliyan ba taɓa ba. Mai girma gwamna ya yi, yanzu ana nan ana aiki. To wannan su ne na biyar.
A muna mai girma kwamishina. Dama wannan magana da kai ta ƙarshe tana cikin tambayar da ya kamata mu yi ma.
Na'am.
Abin da ya shafi Zuru Emirate, duk da mun ji wasu munafukan Allah sun fito suna nuna babu aikin da ya gudana a Zuru Emirate. Kuma mun san suna cikin hanyoyin da suke da matuƙar wahala wurin shiga gari idan za ka taso daga Zuru ka shigo Kebbi ko ka tashi daga Koko ka shiga Zuru. Muna cikin mutanen da muka je aka kaddamar da waɗannan ayyuka, amma sai muke samun labarai ga wasu mutane mara kishin ƙasa suke magana cewa babu aikin da ya gudana. Bayan wannan, mai girma kwamishina, muna ƙara godiya bisa ga irin wannan bayanan da ka yi domin wayar da kan al'ummar jihar Kebbi su fahimci aikin nan da wasu bara gurbi ke fitowa suna cewa ba a yi ba. Tambaya ta ƙarshe da nake so in yi ma, akwai wani mutum da ya fito, ko in ce wani bara gurbi daga Jega Local Government, ya fito yana maganganu cewa aikin da ake kuri a yi jihar Kebbi sola ce an kasa. Shin kuna da wani project da mai girma gwamna ya kadamar a Jega Local Government wanda ya ba da dama a yi, ko an ka yi, ko ana shirin yi?
Eh, muna da, kuma a ƙarƙashin ma'aikata ta ma akwai. Ba a wuce wata 2 ba, mai girma ya kira ni cikin dare. Ya ce, "Honorable Commissioner, ina son tun da safe ka tashi ka je fadan mai girma sarki Kabin Jega domin ya nuna maka hanya wadda suke so a yi musu a garin Jega, domin na yi musu alkawari zan yi." Haka na ɗauki ma'aikata na da PERMSEC da director civil engineering da sauran daraktoci, muka je Jega fada mai girma sarkin Kabi Muhammadu Afirka. Sannan ko da muka je mun iske kusan duk wanda an wani wani a Jega yana wurin, wanda suke ce ma stakeholders. Muka zauna muka ce ga saƙon mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya ce ka nuna mana hanya da kake so a yi bisa ga alƙawarin da ya yi.
Mai girma Sarkin Kabi ya nanata magana na ga wannan manya-manyan jama'ar Jega, ya ce ta kun ji sako, wace hanya ta kuka so? Kowa ya tashi zai ce daga hadan mai girma Sarkin Kabi zuwa Zaito Junction. Nace to an gaya muna, amma a nuna muna don kada mu je mu yi kuskuren ɗaukar hanya. Haka aka naɗa magajin garin Jega ya wakilci Sarkin Kabi da ciyaman na Elders Forum ɗin Jega, suka shiga gaba, muka bi su, aka nuna mana hanya. To muka dawo wasa hake, muka tura injiniyoyinmu suka tai suka yi survey domin su taho su gaya mana yadda hanyar take, da wane gida da wane shago ne ya shigo cikin hanyar da za a yi, sannan kuma mu san adadi na compensation da za a biya. To, sun tafi, ba su ko kammala aiki aka kawo wa kwamishina ba, sai muka ji wasu sun shiga an ce za a rushe gidan wane, ba za a rushe gidan ba. Wannan ga lokacin ƙarya ne, ba mu ko sani ba, ba mu ko ƙara aiki ba. Mai girma gwamna ya kira ne ce ya aka nake ya Excellency, magana gani nake maka, ko rahoto na design da kuma compensation list da za a yi ba a kawo min ba. Wayannan magana ce suka yi ta sukiwar ruku don ɗai kawai hasada da kuma ainihin siyasa ta gaba. Ya ce to shi kenan, a yi ƙoƙari a kammala aiki. Sai muka kammala aiki, muka ba shi report, ya gani, ya ce to insha Allah na yi approving, amma za a fara biyan compensation. Idan mutanen Jega sun yadda an biya su compensation, Sarkin Kabi ya ce to a ci gaba da aiki, za a ci gaba da aiki. Yanzu a haka muke, ya ba da approval na yan aikin hanya. Abin da muke jira kawai a ƙara biyan ga kuma mai girma Sarkin Kabi ya kira kwamishina ya ce mun gode, kowa an biya shi, kuma za a fara aiki.